الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'abucin littafin Alƙasas wal Adabul Islamiyya ko kuma Al-Akhlaq wal Adabul Islamiyya ya naƙalto mana a cikin wannan littafin nasa cewa Annabi Daniel, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya kasance ya rayu ne a wani zamani na wani daga cikin sarakuna wanda ya kasance azzalimi, maha'inci, mayaudari, wanda bai ɗauki zalunci a bakin komai ba. Amma shi kuma a gefe guda Annabi Daniel ya kasance yana kiran wannan al'umma akan zuwa ga bara'a da tawaye ga wannan sarki azzalumi ɗin. A lokacin da labari ya kai wa wannan sarki cewa ga abin da Annabi Daniel yake aikatawa, sai ya nemi a kamo shi, aka kamo shi, aka ɗaure shi, aka ɗaure ƙafafuwansa da hannayensa, sannan ya umarni da a jefa shi a cikin wani rami makeke, wanda ramin nan akwai wata zakanya wacce ta yi tsawon lokaci ba tare da ta ci abinci ba. Allahu akbar. Amma Annabi Daniel, duk da wannan hukunci da ya ji, wannan sarki ya yi umarni a zartar masa da shi, ko ɗar bai ji game da imanin sai da yake da shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Bilhassali ma ya ƙara yaƙini ne, ya ƙara samun dakewa, yana jin cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana nan tare da shi, kuma shi ne wanda zai ba shi kariya, domin abin da yake yi kai yana kan tafarkin Allah ne Subhanahu wa ta'ala. Ai kuwa abin da ya faru kenan. Da aka kama shi, aka ɗaure shi, aka jefa shi a cikin wannan rami wadda wannan zakanya take, aka rufe. Waɗannan mutane sai suka tafiyansu, suka bar Annabi Daniel tare da zakanya a ciki. Su a tunaninsu za su je su dawo ne su ga sai ƙasusuwan Annabi Daniel kawai, wannan zakanya ta riga ta gama yin watan da shi. Amma Allahu akbar, cikin ikon Allah sai wannan zakanyan ta kasance takan ci ƙasa ne, ba abin da za ta ci, ba ta da abincin ci, amma takan ci ƙasa, sannan sai ta shayar da Annabi Daniel da nonanta. Ku duba iko na Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gazgata tunanin da kuma itikadin Annabi Daniel da yake da shi zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Maimakon ta cutar da shi, sai ta koma tana cin ƙasa domin ta shayar da shi da me? Da nonanta. Wannan ƙudura ce na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan taimako ne na Allah Subhanahu wa ta'ala da yake yi wa bayinsa a lokacin da suka cire tsammanin babu wani wanda zai iya taimakon su in ba shi ba. Bayan wani lokaci sai mutanen nan suka zagayo, suka buɗe domin su ga me ke faruwa. Sai suka tarar da abin al'ajabi. Sai suka ga Annabi Daniel ba abin da ya same shi illa lafiya da ya ƙara. Sannan ga zakanyan nan a gefe takan ci ƙasa, sannan kuma sai ta ci, sai ta shayar da shi daga nononta. To ɗan uwa, ka sani, idan har ka ɗamfaru da Allah Subhanahu wa ta'ala, ka ji cewa babu wani mahaluki da ya isa ma wani abu sai Allah Subhanahu wa ta'ala, to fa Allah ya isar maka. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala zai kasance mai kawo agajinsa zuwa gare ka a duk wani yanayi, a duk wani lokaci, a duk wani rintsi da ka shiga. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ɗamfaruwa zuwa gare sa, albarkacin manzo da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.